Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘Yan uwa masu saurare, za ku saurari ci gaban karatun tarihin Maulana Shehu Ahmadu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu daga bakin Sheikh Ibrahim Mansur Imam Tudun Wada Kaduna, wanda yake zuwa muku a cikin wannan wata mai albarka, wato watan Safar, wanda ‘yan uwa mutanen Madinatu Yarwa suka ɗauki nauyin kawo muku. Ga mai neman shiga cikin wannan aiki na alkhairi zai iya tuntuɓar lambobin waya kamar haka: 070 6908 9970 ko kuma 080 2270 4927, ko kuma ta wannan asusun bankin na First Bank mai suna Bello Goma Aminu Sani Ritifa 3127461307. A yi saurare lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد أكمل الأولين والآخرين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحاب الهداة المهتدين والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين، صلاة يعرفنا الحق قدره ومقداره العظيم. Amma ba'adu, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. A jiya mun kwana wurin da muke bayani akan amfanin ba da labarin salihan bayi da waliyai da ma'abota alkhairi da ma'abota addini, cewa yana da amfani ƙwarai da gaske. Yawan ba da labaransu, labaran irin ladubbansu, labaran irin nagartarsu, da kuma irin iliminsu da makamansu da ladabinsu tsakaninsu da Allah da ladabinsu tsakaninsu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana da amfani ƙwarai ƙwarai da gaske a wurin musulmi baki ɗaya, mazanmu da matanmu. A Hujjatul Islami Abi Hamid Muhammad bin Muhammad bin Muhammad al-Ghazali, Allah ya ƙara mar yadda, yana cewa wa iza ta'azzarat ru'yatuhum, idan ganin waliyai yau ya ta gare ka, wa musahabatuhum, ko kuma yin abotaka da su yau ya ta gare ka, fala shay'a anfa'u lil qulubi wan nufusi min sama'i awalihim, to babu wani abu mafi amfani ga zuciyoyi da rayuka daga sauraron irin halayensu, wa mudala'ati akhbarihim, da kuma karanta tarihin labaransu, wa ma kanu alaihi min aljiddil jahidi fil ibadati, da abin da suka kasance a kansa na ƙoƙarin zage dantse a cikin bautan Allah. Wa qadin qabata abuhum, to fa haƙiƙa a yau wahalar waɗannan waliyai ta ƙare, Allah ya karɓi rayuwarsu. Wa baqiya sawabuhum, babu abin da ya saura sai dai ladaddakinsu, wa na'imuhum, da kuma jin daɗinsu abadal abadi, har zuwa abadan abada, la yanqadi, wannan ba zai yanke ba. Fama a azama mulkahum, ya ce kai babu wani mulki da ya kai girman irin mulkin waliyan Allah. Wa ma ashadda hasarta man lam yaqtadi bihim, babu asararre, babu mafi tsananin shiga asara kamar wanda ya ƙi koyi da su. Domin kuwa su waɗannan waliyai salihan bayin Allah Tabaraka wa ta'ala, duk mutumin da ya haɗa zamani da su bai so su ba, bai yadda da su ba, bai koyi da su ba, to ko da ya riski zamanin wani annabi ma haka zai masa. Domin dalili, ba su da aiki sai koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da biyayya gare shi da irin kwaikwayon halayensa, shi yasa suka samu mulkin da ya fi kowane irin mulki. Duk mulkin mai mulki idan ya ga waliyan Allah waɗanda suka so annabi sallallahu alaihi wasallam suke koyi da shi, to zai ga mulkin da ya fi nashi. Ba kuma dan wani abu ba, saboda tsananin kwaikwayon halayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Shehu Mushe Ibrahim Kaula radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin yana faɗin irin halayen a cikin diwani: wa akhlaquhu adlan walinan wa shiddatan wa ilman wa judan wattika kulli ma'asami.
وأخلاقه ألا ولينا وشدة وعلما وجودا واتقى كل معظم.
وأخلاقه ألا ولينا وشدة وعلما وجودا واتقى كل معظم. وأخلاقه ولا ولينا وشدة وعلما وجودا واتقى كل معظم. وما دل الهاشمي وما قوى فصورة والنجم دلوا وتفهمي. ترى المصطفى زارا وبدنا وتزفرا بسر من أسرار الإله المكتم. ترى ما أمان النوم بالشوق منشدا ألا إن صباحا أيها الرب واسلمي. ترى منظرا نام الفؤاد بهبه فيزلك الليلى وميلى وتندمي. وهند وداد أو سليمة وزينب وفاطمة أو سلمى أو أسماء ومريم. وكل ملوك الأرض نامت عيونهم وهذا كملك لا يباع بدرهم. وكل ملوك الأرض نامت عيونهم وكل ملوك الأرض نامت عيونهم وهذا كملك لا يباع بدرهم.
Shehu radiyallahu ta'ala na wardahu annabi amin ya ce, to kaga irin wannan mulki da Allah tabaraka wa ta'ala ya ba waliyansa zababbun bayi managarta, to ba a siyansa da kuɗi, ba siyasa ba ce. Wali yana zama akan kujerar walittakarsa ba tare da ya zagi kowa ba, ba tare da ya daki kowa ba, ba tare da ya cuci kowa ba. Allah ne ya zaɓe shi saboda soyayyarsa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma biyayyarsa ga Allah. Saboda haka a gaya wa sarakunan duniya da shugabannin ƙasashen duniya baki ɗayan idanuwansu sun yi bacci, ga wani irin mulki a hannun waliyai ba a siyansa da kuɗi. To ‘yan uwa musulmi, kamar yadda aka ji mun kawo ayoyi da Allah tabaraka ta'ala ya yi magana akan waliyai a cikin Alƙur'ani, yana da kyau a ce kuma mun kawo hadisai ɓangaren sunna kafin mu shiga magana akan waliyai, domin a sani waliyai suna da asali a Ƙur'ani, suna da asali a cikin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka duba sunna zaka ga hadisin Juraijur Rahib wanda ya magana da yaro ƙarami mai shan mama, ya ce masa ya gulamu man abuka, shi kuma ya faɗi ubansa. Dan kana so ka ga wannan ka duba Sahihul Bukhari cikin Ahadisul Anbiya'i, babun faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala wa zkur fil kitabi Maryam izin tabazat min ahliha makanan sharqiyya. Sannan Sahihu Muslim shi ma ya kawo shi. To kuma bayan nan a cikin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, idan kana so ka ga wato maganar waliyai, ka duba hadisin Ashabul Gari waɗanda dutse ya zo suna cikin kogo, dutse ya zo ya rufe bakin dutsen, kamar yadda ya zo a cikin Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim. Sannan kuma akwai hadisin saniyan nan, saniya wadda mai ita ya hau kanta, bayan ya hau kanta sai ta waiwaya ta dube shi, ta yi magana da shi, ta ce masa inni lam ukhlaq li haza. Shi ma mai so ya duba Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim. Wannan wani abu ne kaɗan daga cikin hujjoji na ahli sunnati akan walittaka da kuma waliyai. Al-Imamu Sufi Abu Abdullahi Sayyidi Muhammad al-Mahdi al-Fasi ya yi magana a cikin Tufati Ahli Siddiqiyya, yake cewa wa iza fata lil muhibbi lahum al-usuru alaihim wa mushahadatu dal'atihim falyastadib hadithahum wa yaktabis min ash'atihim. Yace idan haɗuwa da waliyai ya kubuce wa masoyinsu da kuma ganin fuskokinsu mai haske, to yi ƙoƙari ya daɗaɗa kunnuwansa da jin labaransu, sannan ya ƙoƙari ya ɗosano daga makamashin hasken baiwar da Allah ya musu da irin halayensu da ɗabi'unsu ya manna wa zuciyarsa. Don me Ubangiji tabaraka ta'ala yana cewa fa illam yusibaha wabilun fadallun.
Idan ba ta samu ruwa mamako ba, to ko yayyafi ta samu yayi. A wata aya yana cewa fa illam tajidu ma'an fatayammamu, idan ba ku samu ruwan da za ku yi alwala da shi ba, to shi kenan sai ku biyi ƙasa ku yi taimama. Wato idan ba ku haɗa zamani da bayin Allah salihai waliyai ba, ballantana ku zauna da su, ballantana ku kalli fuskokinsu mai haske, to ku riƙa neman labaransu domin ku samu daman iya yin koyi da su. Babu sharri, ‘yan uwa musulmi, babu bala'i, babu masifa, babu tashin hankali mafi girma da ya kai mutum ya zama shi ba mutumin kirki ba, shi ba waliyi ba, shi ba salihi ba, kuma ya zamana baya son mutanen kirki ɗin, sannan baya son zama da su, sannan bai so ya ji ana ba da labaransu. Bari ma dai yana iya komawa gefe yana zumbura baki yana zagin su. Wannan babu bala'i, babu sharri da ya kai wannan. Kai ba salihi ba, ba ka son salihai, kuma ba ka son labaransu, kuma kana zagin su, to ba sharrin da ya kai wannan. Wa iza a'awazahu mujalasatu ashbahihim falyastanshik nasamata arwahihim. Idan zama da jukkunan waliyai salihai ya kubuce wa bawa, to ya ƙoƙari ya riƙa shaƙo ƙamshin rayukansu. Falmar'u yuhsharu ma'a man ahabba fakun fi salihina talaqa Allah mustaliha. Shi mutum Allah tabaraka ta'ala zai tashe shi ne ranar alkiyama tare da waɗanda yake so. Duk mutanen da kake so da su za a tashe ka. Idan ‘yan wiwi kake so, idan ‘yan sholisho kake so, idan maƙaryata kake so, idan magulmata kake so, idan ma'abota sharri da ƙazafi kake so, idan ‘yan 419 kake so, idan mayaudara kake so, da su za a tashe ka. Sannan idan kana son malamai, ma'abota zikiri, ma'abota karatun Alkur'ani, ma'abota salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ma'abota kuka, ma'abota qiyamul laili, ma'abota salaha kake so, ko kai ba haka kake ba, ranar alkiyama za a tashe ka tare da su. So da haka ka zama kana tare da salihai managartan bayi domin ka haɗu da Allah lami lafiya. Yana daga amfanin ambatan labarin salihai, za ka san irin martabobinsu, za ka san shekarunsu, za ka san zamanansu, saboda haka sai ka sauke su a masaukan da Allah ya musu. Ba za ka ɗauki matsayinsu ka jefar ba, ba za ka ɗauki wanda yake ƙasansu ka ɗora a samansu ba. Amma an baka sani ba sai ka dinga wannan kwamacalan kana haɗa kindirmo da miya. Amma in ka san su, ka san matsayinsu, ka san darajarsu, za ka aje su a inda Allah tabaraka ta'ala ya aje su. Domin su waliyai ɗin nan suna kan martabobi ne mabambanta. Wani ya fi wani, wani ya fi wani, wani ya fi wani, wani ya fi wani. Wa fawqa kulli zi ilmin alimin, sama da dukkan masani akwai masani. Duk inda mutum ya kai da ilimi akwai wanda ya fi, duk inda mutum ya kai da matsayi akwai wanda yake gabansa. Kuma yana daga amfanin sauraron labarin halin waliyai salihan bayi, za ka samu lada da sakamako. Domin ko idan kana ba da in ana ba da labarin salihai, wanda yake ba da labarin kamar yana raya su ne. Kamar yanzu ana ba da tarihin shi Usman Dan Fodiyo, kamar an ɗauko shi ne ana nuna musulmi, kun ga wanda ya mana tajdidi, kun ga wanda ya jaddada mana musulunci, kun ga wanda ya sabunta mana addini, wanda ya mana kaza, wanda ya mana kaza, kamar ana nuna hotonsa ne. Shi yasa ya zo a hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ya zo a cikin littafin Tahqiqus Safa na Muhibbuddin Dabri, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man warraka mu'minan fadlan an alimin amilin fa ka'annama ahyahu, wa man ahya mu'minan fa ka'annama ahya an-nasa jami'a. Duk mutumin da ya ba da tarihi ko labarin wani mumini, ba malami ba, mumini kawai, ba malami ba, ballantana kuma muminin malami, malamin kuma mai aiki da ilimi, to kamar ya raya shi ne. Wanda ko ya raya mumini ɗaya, kamar ya raya mutanen duniya ne ga baki ɗaya tun daga Adamu alaihi salam har zuwa ƙarshen duniya. A wata riwaya, man warraka ahadan min ahli al-fadli wal kamali fa huwa fi shafa'atihi. Duk mutumin da ya ba da tarihi ko ya ba da labarin wani ɗaya daga cikin ma'abota falala da kamala na walittaka, to ranar alkiyama zai shiga cikin ceton wannan bawan Allah. Mawaƙi yana cewa arrihumu
أرخهم تظفر بأجر وافر، أرخهم تظفر بأجر وافر.
أرخهم تظفر بأجر وافر، فبذكرهم يجلي عن القلب الصدى. وقال آخر: أرخت أحبابي لكي ألقاهم، أرغت أحبابي لكي ألقاهم، ما دمت في الأحياء نسيب نوازري. وينال سمعي من لذيذ حديثهم، وينال سمعي من لذيذ حديثهم، خيرا وإن لم يبره عن خاطري.
Ya ce, ka ba da labarin bayin Allah waliyai da salihai, za ka rabauta da sakamako mai gwaɓi, domin ko daga ambatansu ne tsatsa take barin zuciya, daga sauraron ambatan labarinsu, kai kuma mai ba da labarin tsatsa sai ta rabu da zuciyarka. Ina ba da labarin masoyana domin in haɗu da su lami lafiya, Allah ya tashe mu tare. Idan kuwa ban rasu ba ina tare da rayayyu, to na samu sakamakon ba da labarinsu, kuma kunnuwana za su ji daɗin abin da nake faɗa na labaran nasu, zan samu alkhairi mai yawa, ko da yake dai bayan Allah waliyai da salihai ba sa rabuwa da tunanin zuciyata kullum. Dailami ya fidda hadisi a cikin Musnadul Firdausi daga Mu'az ibn Jabal, Allah ya ƙara mar yadda, hadisi marfu'i daga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi sallama, cewa zikiru salihina kaffaratul lizunub, ambatan sunan salihai da sifofinsu yana kankare zunubban bawa. Bawa ya zauna ya dinga ambatan sunan salihai, yana ba da labarinsu da ɗabi'unsu da ladubbansu da ilmansu da makamansu, yana kankare masa zunubai. Kamar yadda da yawa manya-manyan malaman hadisi sun ambaci wannan, daga cikinsu akwai Ibnu Asakir ya faɗa a cikin babbar itaciyarsa, sannan Jalaluddin Suyuɗi shi ma ya kawo a cikin littafinsa Jam'il Jawami'i ko kuma Jami'ul Kabiri, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, zikrul anbiya'i min al-ibadati wa zikrul awliya'i kaffaratun wa zikrul mauti sadaqatun wa zikrul qabri yuqarribukum min aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ambatan labaran annabawa, kamar yadda muka yi ta ambatuwa ɗazu, Annabi Suleiman alayhi salam, Annabi Isa, su Annabi Musa, ala nabiyina alaihi salatu wassalam, to ana rubuta mana ladan ibada, sanda muke ambatan annabawa ladan ibada ake rubuta mana. Su kuwa waliyai tunda ba su kai annabawa ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ambatan sunansu da sifofinsu da labaransu shi kuma yana kankare zunuban bawa. Shi annabi in ka kira sunansa za a rubuta maka ladan ibada. Shi kuma wali tunda bai kai annabi ba, zunubin da kai sai a yafi. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ambatan mutuwa sadaka ne, ka ringa tuna mutuwa. Kawai ka tuna zaka mutu, to za a baka ladan kai sadaka. Sannan tunanin kabari cewa zaka shiga kabari wata rana, wannan zai kusanta ka zuwa aljanna. Wanda yake so ya gani sai ya duba a cikin Jami'ul Ahadisi wal Marasil, harfu zali ma'al kafi, ko kuma Al-Fathul Kabiri fi dammi ziyadati ila al-Jami'is Sagiri, shi ma harfu zali, ko kuma ka duba Al-Faidul Qadiri sharhin Jami'us Sagiri, shi ma harfu zali, ko kuma ka duba Kanzul Ummali mujalladi na 5, zaka ga wannan hadisin a ciki. Mawaƙi yana cewa karrir hadisahum fama
كرر حديثهم فما أهلاه وألزه عندي وما أهناه. كرر حديثهم فما آلاه وألزه عندي وما أهناه. روي بهم روحي وحدث عنهم فحديثهم للقلب ما أشهاه. روي بهم روحي وحدث عنهم فحديثهم للقلب ما أشهاه. بالله واتف مرة أخرى بهم فأسى ينال الصب منه مناه.
بالله واتب مرة أخرى بهم فأسى ينال الصب منه مناه.
Ya ce, ka sake maimaita min labarin waliyai da salihai da mutanen kirki, babu abin da ya fi shi kyau, sannan babu abin da ya fi shi daɗi a wurina, kuma babu abin da ya fi shi sa farin ciki a zuciya. Ka ji yadda ruhi na daɗi daga labarin waliyai da salihai da mutanen kirki, domin labaransu a cikin zuciya babu abin da ya kai shi ban sha'awa da daɗin ji. Don Allah ina roƙonka, ka sake maimaita min sunayensu da sifofinsu da labaransu karo na biyu, wataƙila masoyi ya samu abin da yake buri a cikin labaransu. Yunus bin Muhammad yana cewa ma ra'aitu anfa'alil qulubi min zikr salihin. Tunda nake ganin abubuwa masu amfani ga zuciya ban taɓa ganin abin da ya kai ba da labarin ambatan sunansa da sifofinsu da ayyukansu ga zuciya ba. Duk wani abu da zai amfani zuciya, to bayan ambatan labarin mutanen kirki ne, shi ne ke gyara zuciya da wuri, ka ji irin ɗabi'u masu kyau na ƙwarai kai ma ka kwaikwaye su. Fa bi zikrihim tatanazzalur rahmatu. Al-Imam Abu Hanifa, Allah ya ƙara mar yadda, yana cewa al-hikayatu anil ulama'i wal awliya'i wa zikru mahasinahum ahabbu ilayya min kasirin min al-fiqh. Al-Imam Abu Hanifa, ɗaya daga cikin malaman mazhabobi guda huɗu, yana cewa ba da labaran salihai, ba da labaran waliyai, ba da labaran malamai da ambatan kyawawan ɗabi'unsu da halayensu na ƙwarai, ya ce ya fi soyuwa gare ni daga mafi yawancin ilimin fiƙihu. In zauna a gaya min labarin salihai bayan abin da na sani na sha'anin tsarki da alola da wanka da sallah da azumi da abin da ya shafi haƙoƙin Ubangiji tabaraka wa ta'ala a kaina, to ni a zauna a bani labarin salihai ya fi min duk labarin rabon gado da sauran wasu abubuwa wanda ke bai zama wajibi in san su ba. Imamu Shafi'i, Allah ya ƙara mar yadda, yana cewa uhibbu salihina wa lastu minhum.
أحب الصالحين ولست منهم لعلي أن أنال بهم شفاء. أحب الصالحين ولست منهم لعلي أن أنال بهم شفاء. وأكراه من تجارته المعاصي ولو كنا سواء في البداء.
Wai Imamu Shafi'i, Allah ya ƙara mar yadda, shi ma yana daga cikin ɗayan malaman mazhabobi ɗin nan guda huɗu. Yake cewa ni dai Allah ya jarabce ni da son salihai mutanen kirki, ina son su, duk da dai ni bana cikin su, wannan ladabi ne irin na manya. Shi ma yana cikin su, shi ma ambatan sunansa yana kankare zunubi. Ya ce ina son su duk da yake ni bana cikin su, wataƙila in samu ceto da albarkacinsu. Ya ce sannan ina ƙin wanda ya mai da saɓon Allah kasuwanci, ko da ko da ni da shi duk ɗaya ne wurin aikata sabo ɗin. Ko mutum ko ni ina saɓon ba na son mai yin sabo. Ya ce ko da ina yin saɓon ba na son mai yin sabo. To Allah ya raba mu da saɓon Allah. Allah ya haɗa mu da mutanen kirki. Su waɗannan waliyai ‘yan uwa musulmi da muke ambato, ba manufarsu tara dukiya ba, domin zamani ya juya ya canza, yanzu gwargwadon kuɗinka gwargwadon walittakanka. Su kuma ba manufarsu tara dukiya ba, ba manufarsu tara gidaje ba, ba manufarsu tara almajirai ba, kai hatta ilimai ɗin nan da ake gani mai yawa, su waɗannan salihan wannan waliyan ba manufarsu tara ilimai ba. Wannan halayen jazaba da ake gani a wurin ma'abota zikiri ɗin nan, sa carbi a wuya, yawan zikiri, duk ba wannan ba ne manufarsu. Ko kuma makamai a ce wannan kuɗubi ne, wannan gausi ne, wannan fardi ne, wannan jami'i ne, su waɗannan salihan da muke ambato ba manufarsu kenan ba. Ko kuma tara sakandamai da hatimai da wasu asirai da wasu abu, duk ba wannan ba ne manufarsu. Ba wannan ba ne manufarsu. Su manufarsu shine jam'u kalimatu dini baɗinan kama hiya majmu'a zahiran. Tara Kalmar addini wuri guda a baɗini a cikin zukatan bayi, kamar yadda ta haɗu a zahiri akan harsunansu. Duk musulmi suna faɗin la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah a harshensu. To su waɗannan waliyan da muke so mu ambaci labaransu da waɗannan salihan bayi, yadda musulmai ke faɗin la ilaha illallah da harshe, to suna so su ɗauke ta su saka a cikin zuciyarsu. Shi ne manufarsu. Amma ba manufarsu su fi kowa ilimi, ko su fi kowa kuɗi, ko su fi kowa almajirai, ko su fi kowa gidaje, ko su fi kowa motoci. A'a, duk abin da kake so ka tara ka fi su, ba su da matsala wannan. Duk adadin littattafan da kake so ka rubuta, ka rubuta. Su dai buƙatar su shine su tattara kalmar tauhidi, kalmar addini, su dunkule ta wuri guda su saka a zuciyar bayi domin bayi su zama al'umma guda. Har wani ɗaya daga cikin waɗannan waliyai salihai yana cewa, wallahi laisa qasdi an azhabu ila Allahi bi suhufin aktubuha, wa innama qasdi an azhabu ila Allahi bi qulubin ajzibuha wa amiluha ila ma indahu wa uhabbibuhu ilaiha. Yace wallahi na rantse da girman Allah, waɗannan jama'ar da ake gani suna bi na a baya, da kuma wannan girmama ni da ake yi, da irin waɗannan ilman da ake ji suna fitowa a bakina, da kuma irin rubuce-rubucen da aka ina yi, ya ce wallahi ba manufata in je wa Allah da littattafai sifili sifili a ce wai ni na rubuta su ba, ba wannan ba ne buƙata na. Ni buƙata na a wurin Allah in je masa da zuciyoyin bayi na buga musu stamfin la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. A ga zukata birjik, zukatan yara, zukatan matasa, zukatan ‘yan mata, zukatan dattijai, zukatan gwaraza, zukatan tsofaffi, a ce dukkani ne na kawo su gaban Allah suka sallama wa Allah. In janyo su in kawo su, sannan in karkatar da su daga barin bin duniya da kwaɗayin duniya, in dawo da su inda za su sami yardar Allah, in so yadda zukatan zuwa ga Allah. Wannan shine bukatata. Akan wannan ne Maulana Shehu Ibrahim Kaula radiyallahu anhu ya ce ai ni ma haka nake. Walummatu qasdi fihimu an asuqahum ila hadratil barr rahim ilahina.
لا إله إلا الله محمد نور الله، لا إله إلا الله محمد كنز الله، محمد رسول الله أعلى وأرفع، محمد كنز الله أعلى وأرفع، محمد حبيب الله أعلى وأرفع، سلام على برهام شمس المعارف، سلام على برهام شمس المعارف، سلام على برهام كنز الحقائق. ولمة قلبي فيهم أن أسوقهم إلى حضرة البر الرحيم إلهنا. ولمة قصدي فيهم أن أسوقهم إلى حضرة البر الرحيم إلهنا، وتعلم هل في الخلق أنا عليهم مدى الدار مني والبعيد كما دنا.
Shi Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ardahu annabi amin ya ce kaga al'ummar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallama, manufata a cikinsu wato tafiya da kaga ina yi ƙasa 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 ƙasa, gari gari, wani wurin in je a jirgi, wani wurin in je a mota, wani wurin a jirgin ruwa, wani wurin in taka, dukka manufata da su don in kora su ne zuwa halar Ubangiji maƙagin halitta mai yawan jin ƙai Ubangijinmu. Amma fa mai sauraro kar ya ce ko an hana a nemi ilimi, ko an hana a nemi arziki, ko an hana a kasuwanci. A'a, dukka waliyan nan suna nema, amma sun ce ba wannan ba ne manufarsu. Dukka suna nema, suna yin karatu mai zurfi sosai, kuma suna yin kasuwanci, suna yin noma, suna yin kiwo, amma ba tara duniya ba ne muradinsu, ba tara ilimi ba ne muradinsu. Jam'u kalimatu dini baɗinan kama hiya majmu'atun zahira. Wannan shine manufar Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin aiko manzanni su kansu, da kuma tada waliyai da yake a kowane ƙarni, a kowane zamani, hatta la yabqa rukuna ila ahadin illa ilaihi, wala al-i'timadu illa alaihi, Wannan shine dalilin da yasa Allah tabaraka wa ta'ala yake aiko annabawa da manzanni, kuma yake tada waliyai ƙarni bayan ƙarni, zamani bayan zamani, domin wannan shine muqtadar tauhidi. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana faɗi, Bismillahir rahmanir rahim, wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a. Ku bauta wa Allah kada ku haɗa shi da wani abu. Yana cewa wa man yushrik billahi faqad iftari isman azima. Yana cewa wa man yushrik billahi faqad dalla dalalan mubina. Yana cewa innahu man yushrik billahi faqad harrama alaihi aljanna. Yana faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Yana cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Yana cewa inna shirka la zulmun azim. Sannan shi ɗan adam Allah tabaraka wa ta'ala ma ya halicce shi ne akan wannan tauhidi kawai. Allah ya halicci bawa domin ya kaɗaita shi. Yana faɗi, Bismillahir Rahmanir Rahim, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Ban halicci aljani da mutum ba sai dan su bauta mini. Ai illa liya'rifuni, sai dan su sanni su kaɗaita ni. Khalaqtu zal khalqa liya'buduni, ya'ni biya'buduni ya'rifuni. Ubangiji ya ce na halicci wannan halitta ne domin su bauta mini. Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara mar yadda, Hibrul Umma, ya ce abin da Allah yake nufi da su bauta mini, wato su sanni. To lokacin da ɗan Adam ya sauka a wannan duniya ƙazamiya mai yawan yaudara, sai ta yaudare shi, duniyar da bata kai girman fiffiken sauro ba, abin cikinta kuma ƙararre, sai ya manta da alkawarin da ya ɗauko tsakaninsa da Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan mantuwa da ɗan Adam ya yi shi ne dalilin aiko manzanni da annabawa su tuna mai alkawarin da ya yi tsakaninsa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala kafin ya shigo duniya, tun kafin ya mutu a tambaye shi, domin ya zo a Ƙur'ani, wa kana ahdullahi mas'ula wa aufu bil ahd innal ahda kana mas'ula. Ku cika alkawarin da kuka ɗauko daga Allah, domin alkawari ya kasance abin tambaya ne, ranar alkiyama za a tambaye ku. Haka Allah tabaraka wa ta'ala ya dinga aiko annabawa da manzanni har ya cika manzanci da shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi sallama. To bayan ya cika manzanci da shi, sai ya zama yana ta da waliyai ma'abota izini keɓantacce domin su zo su sabunta wannan alkawari, sai suka zama su ne abdalul anbiya'i, wato makwafin annabawa, magadansu. Kamar yadda ya zo cewa lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya shekara 63, lokacin da zai wafati, sai ƙasa ta fashe da kuka, sai ta ce, Ilahi wa sayyidi, baqitu la yamshi ala zahari nabiyyun ila yawmil qiyamati. Ubangiji na kuma shugabana, yanzu haka zaka bar ni in wanzu, babu wani annabi da zai ƙara taka gadon bayana har zuwa tashin alkiyama. Tunda shugaban annaba da manzanni yau zai ƙaura daga shi kuma babu wani annabi, ya faɗi la nabiyya ba'di. To yanzu haka zan zama shi kenan, sai dai mashaya da mazinata da maƙaryata da ɓarayi da ‘yan caca su riƙa taka ni, haka zan zauna ya Ubangiji. Sai Allah tabaraka ta'ala sai ya mata wahayi, sai ya ce mata, ya ardu sa'aj'alu ala zahariki min hazihi al-umma man qulubuhum ala qulubil anbiya ila ukhliki minhum ila yawmil qiyamati. Ya ke ƙasa, ki kwantar da hankalinki, ba zan wulaƙantar da ke ba, ba zan tozartar da ke ba, ba zan wofintar da ke ba, da sannu zan dinga kawo miki makwafin annabawa waɗanda zuciyoyinsu suke bisa zukatan annabawa, ba zan wulaƙantar da ke daga barinsu ba har alƙiyama ta tashi. Wannan duka Allah ya yi ne alfarma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, saboda dama shine safwatal lubbi min al'alamina. To waɗannan waliyai abdalul anbiya'i ala nabiyina alaihi salatu wassalam su ne manufar faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa al ulama warasatul anbiya'i, malamai magadan annabawa ne. Malamai magadan annabawa ne, wato al ulama'ul amiluna. Shine har wani bawan Allah ke faɗi, in lam yakun al ulama'ul amiluna awliya lillahi falaysa lillahi min wali. In dai malamai masu aiki da ilimi ba zama waliyai ba, to Allah bai da wali. Malamai masu gudun duniya, masu taka tsantsan, masoya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, masu tausayin al'umma, masu tausayin bayi, in dai ba su zama waliyai ba, to Allah ta'ala bai da wali a ban ƙasa. Ibnul Farid sultanul ashiqina Yana cewa fa'alimuna minhum nabiyyun wa man da'a ila alhaqqi minna qama bir rusuliyati. Wato idan ka shigo cikin al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, waɗanda Allah iya biye su kuntum khayra ummatin ukhrijal lin-nasi, to zaka iske malami a cikin wannan al'umma inda ya zo zamanin Bani Isra'ila, to zaka iske annabin Allah ne shi. Wato malamin da kaga ya zauna yana karantar da ilimi na addini, yana koyar da bayi hukunce-hukuncen Ubangiji, to da ya zo zamanin Banu Isra'ila za ka same shi annabin Allah ne. Amma duk kuma malamin da kaga shi kuma yana kiran bayi zuwa ga Allah, yana fafirru ilallah inni lakum minhu nazirun mubin, yana laƙana musu zikirori, yana tsaftace zuciyoyinsu, shi kuma da ya zo zamanin Banu Isra'ila qama bir rusuliyati, to da manzo ne. Duk malamin da kaga yana ba da ilimi a cikin wannan al'ummar, da ya zo zamanin Banu Isra'ila annabi ne. Duk waliyin da kaga yana ba da zikiri yana gyara zukatan bayi, to da ya zo wancan zamanin da mursali ne. Wani malami yana cewa alwaliyu fi qaumihi kan nabiyyu fi ummati. Wali a cikin jama'arsa kamar annabi ne a cikin al'ummarsa. Wannan kuwa yana gazgata hadisin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ulama'u ummati ka anbiya bani Isra'ila. Malaman al'ummata kamar annabawan bani Isra'ila suke. Dan me? Domin magadansu ne, masu koyi da su ne, masu bin sawunsu ne. Sai dai bambanci, annabawa ala nabina alaihi salatu wassalam su ma'asumai ne, su kuma waliyai ridwanullahi alaihim su kuma mahfuzai ne. Shi annabi ko a zuciya bai tunanin saban Allah, shi ko wali ya iya yin sabo har ya tuba Allah ya yafe masa. Shine dalilin da yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zikrul anbiya min al ibada, ambatan annabawa, ambatan sunayensu da sifofinsu da halayensu yana daga ibadar Allah, saboda su ma'asumai ne. Wa zikrul awliya kaffaratun, ambatan sunan waliyai da sifofinsu da halayensu da ɗabi'unsu shi kuma yana kankare zunubi, saboda su mahfuzai ne. Mawaƙi yana cewa haddisu sam'a bil mahasini minhum fal hadisu lana nadimun nufusi.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. حدث السمع بالمهاسن منهم، فالحديث لنا نديم النفوس. وإذا ما سقيت منها بكأس زال عنك من الأنا كل بؤس. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Ya ce, ka dinga ba wa kunnuwa labaran kyawawan ɗabi'un waliyai, domin jin labaran halayen waliyai mu a gare mu kamar giya ce da zuciyoyi suke sha su bugu da ƙaunarsu. Matuƙar ka ɗanɗana wa zuciyarka ko da kofi ɗaya ne na giyar ƙaunar waliyai, to shi kenan duk wani tsanani da wahala zai rabu da kai, zai rabu da zuciyarka. Ya zo a littafin nan mai suna Tuhfatul Ikiwani na Sheikh Abil Abbas al-Murabi, shi kuma ya ciro daga Bishrul Hafi. Bishrul Hafi ya ce, hasbuka bi qaumin mauta amma tahayal qulub bi zikrihim wa bi qaumin ahya'in ta'mal absar bin nazar ilaihim. Yace ya ishe ka kasan darajar waɗansu mutane da Allah ya musu baiwa, ga su matattu suna kwance a kaburburansu, amma duk sanda ake ba da labaransu sai ka ga zuciyoyi suna rayuwa. Ya ishe ka kasan girman waɗannan mutanen, kuma ya ishe ka kasan ƙasƙancin waɗansu mutane, su kuma ga sunan rayayyu suna tafiya a ban ƙasa, amma duk wanda ya gansu sai zuciyarsa ta mutu, idanuwa suna makancewa yayin da aka gansu. Su kuma waɗancan suna kwance a kabari, zuciyoyi suna rayuwa da ambatansu. Waɗannan kuma suna tafiya a ban ƙasa, amma idanuwa na makancewa an gansu. Yunus bin Muhammad, Allah ya ƙara mar yadda, yana cewa ma ra'aitu anfa'alil qulubi min zikris salihina. Ni tunda nake ganin wani abu mai amfani ban ga abin da ya kai Ambatan salihai amfani ga zuciya ba. Sufyan ibn Uyayna tabi'i ne, Allah ya ƙara mar yadda, yana cewa inda zikir salihina tatanazzalu rahma, lokacin da ake ambatan sunan salihai waliyai managartan bayi, rahamar Allah tana zuba kamar ruwan sama. Allahumma ja'alna mimman ahabbahum wattaba dariqahum wa hizbahum warzuqna talazzuza bi khabarihim wal inkirada fi silkihim wat tashabbusa bi azyalihim wa amitna ala sunnatihim wa dariqatihim ولا تهل بيننا وبينهم حتى تهلنا محلهم وتدخلنا مدخلهم يا رب العالمين. ‘Yan uwa, ga wata faɗakarwa, da yawan mutane ko kuma da yawan mu ‘yan uwa musulmi muna zaton cewa waliyai ma'asumai ne ba sa saɓan Allah, ba haka ba ne. Mufti Sadatu Tijjaniya na Najeriya baki ɗaya a zamanin baya da ya shuɗe, Maulana Sheikh Malam Abubakar Mijin Yawa Baƙin Ruwa Alkanawi, Allah ya ƙara mar yadda, yana faɗa yana cewa walaisa min sharɗil wali ismatu bal sharɗuhu Allah ta duma zallatu wala tasannu'un lahu wala ɗama fi ahadin fara'i mallaha jama. Wai abin da yake faɗi ya ce bai daga cikin sharɗan walittaka, ba sharaɗi ba ne a haƙƙin wali isma, wato katanguwa irin ta annabawa, a ce ba zai ɗarsa zunubi ba, ba zai aikata zunubi ba, ba zai a'a, ya ce ba sharaɗin wali ba ne wannan. A'a, sharaɗin wali ko da yana zunubin kar ya dawwama yana zunubi, ya zama ya yi ya bari, ko kuma zai faɗo ya tuba. Domin idan ya zama bai taɓa zunubi ba kwata-kwata kuma baya ɗarsa zunubi a zuciyarsa bai aikata, to ya zama annabi kuma. Sannan kuma ya zama na baya takallufi baya tazayyuni, wato bai ɗora mutane nauyi cewa sai sun masa kaza dole. Sannan bai ƙawata abubuwan da ba aikinsa ba, ya ringa nuna yana yin wani abu kuma alhali ba aikinsa ba ne. Sannan ya zama bai kwaɗayin abin da yake hannun wani mahaluki. Shi ne shomujin ya ce to ka lura da wanda ya tara waɗannan sufofi ka yadda da walittakarsa. Duk da cewa waliyai ba ma'asumai ba ne, kana iya samun waliyin da baka isa ka furta laifinsa ba, sai dai sharri za ka yi masa. Waliyai suna yaƙar zuciyarsu matuƙar yaƙa a cikin bin Allah, matuƙar jihadi. Saboda haka suna tsaye dararensu a cikin ibadar Allah, Ubangijinsu majibincin lamarinsu, da daddare ka same suna nafulfuli, da rana kuma suna azumi. To da wannan ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya zubo musu ruwan saman yaddarsa, ya jibinci lamarinsu, su kuma suka karɓi ƙaddara Allah Tabaraka wa ta'ala hannu biyu biyu, suka yadda da manufar Ubangiji ba sa jayayya da shi, suka sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a gaba, shine alƙiblarsu. To ‘yan uwa, wai ma menene walittaka? Walittaka ma'ananta soyayyar Allah da taimakonsa. Shi yasa in ka lura da wannan, to duk musulmi ma ai kana iya ce mai wali, sai dai in ya cire kanshi. Yasa bai kamata musulmi a ce wani wali ba ne kai zagi, ka ce ba wali ba ne, wani wali ne kai zagi, kai ma waliyin ne in dai ka biyo hanya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci walittaka a Ƙur'ani ba wuri ɗaya ba ba biyu ba, a wurare da dama. A cikin suratul Baƙara Allah ya ambaci wali su uku, wa malakum min dunihi min waliyin, malaka min Allahi min waliyin, Allahu waliyul lazina amanu. A cikin Ali Imrana, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wallahu waliyul mu'minin. A cikin suratul An'ami ya faɗa sau biyu, laysa lahum min dunihi wali, laysa laha min dunillahi wali. A cikin suratul Tauba ya ce wa ma lahum fil ardi min waliyin, wa ma lakum min dunillahi min waliyin. A cikin suratul Ra'adi ya ce malaka min Allahi min waliyin. A cikin suratul Isra'i wa lam yakul lahu waliyun. A cikin suratul Kahfi ma lahum min dunihi min waliyin. A cikin suratul Ankabuti wa ma lakum min dunillahi min waliyin. A cikin suratul Sajadati ma lakum min dunihi min waliyin. A cikin suratul Fussilat ka annahu waliyun hamim. A cikin suratul Shura ma lahum min waliyin fallahu huwal waliyyu wa huwal waliyyul hamid wa ma lakum min dunillahi min waliyin fama lahu min waliyin. A cikin suratul Jasiya wallahu waliyul muttaqina. Sannan Allah ta'ala ya ambaci waliyu, waliyan, Waliyukum, waliyuna, waliyuhu, waliyuhum, waliyuhuma, waliya. Inna waliyallahu allazi nazzala alkitaba wa huwa yatawalla salihina. Anta wali fid dunya wal akhirah. Ya ambaci awliya'a, awliya'ahu, awliya'ukum, awliya'uhu, awliya'uhum, awliya'ikum, awliya'ihim. Alwalayatu hunalika alwalayatu lillahi alhaq huwa khairun sawaban wa khairun uquba. To walittaka tana da asali a cikin addinin mu, tana da asali a cikin Alƙur'ani, tana da asali a cikin sunna. To mai sauraro ya iya cewa to da me ake samunta? Tunda dai ma'anan walittaka soyayya, to da me ake samunta? Ana samunta ne bil imani wat taqwa. Da imani da tsoron Allah ake samun walittaka. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'anin sa mabuwayi, Bismillahir Rahmanir Rahim, ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaqun. Ku ji, ku sani, ku faɗaka cewa waliyan Allah masoyansa waɗanda babu tsoro gare su a duniya, babu baƙin ciki gare su a lahira, su ne waɗanda suka yi imani suka kasance masu tsoron Allah. Saboda haka ‘yan uwa musulmi masu sauraronmu, duk wanda ya haɗa tsakanin imani da tsoron Allah shi ma waliyi ne. Ba ruwan Allah ɗan izala ne, ɗan shi'a ne, ɗan ɗariƙa ne, ko me yake yi in dai imani ya cika, tsoron Allah ya cika, shikenan walittaka ta samu. Domin alamar walittaka abubuwa ne guda tara: musulunci, imani, ihsani, taƙawa, hikima, sakina, ilimi, iffa, kamun kai, bushra da albishir. Lahumul bushra fil hayatid dunya fil akhirah. Duk musulmin da yake sauraron mu idan ya ji biyar ɗin nan ya ƙoƙari ya duba kansa, in ya ga sun cika cif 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 ya ce to ana waliyul lillahi. Kar ya sake zagin wani bawan Allah dan an ce mai wali. Abu ne mai sauƙi kusa da kowa. Su sun taho sun ɗauka ne, mu kuma mun tsaya mun kasa ɗauka, kuma muna zagin su, kuma muna cin mutuncin su, bai dace ba. Musulunci, imani, ihsani, taqwa, hikima, sakina, ilimi, iffa, bushra. Saboda haka ƴan uwa musulmi, ba ruwan Allah, duk mutumin da ya cika wannan Allah ba zai ce wannan ɗan izala ne, ko wannan ɗan ɗariƙa ne, ko wannan ɗan shi'a ne. In dai waɗannan abubuwan suka cika cif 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 cif, Allah zai ɗauki walittaka ya baka. So kar a ɗauka wai walittaka da waɗansu mutane ne waɗanda ba a san su ko ake jan haushin su, ballantana duk wanda ya zama wali a cikin su a zage shi. A walittaka ta dukkan musulmi ne, duk wanda ya biyo hanyar zai ɗauka. Mu kyautata zatonmu ya ku jama'an musulmi, mu kyautata zatonmu ga ‘yan uwanmu musulmi. Manya Allah zai iya ba su walittaka, yara Allah zai iya ba su walittaka, maza Allah zai iya ba su walittaka, mata Allah zai iya ba su walittaka, kai masu kuɗi Allah zai iya ba su walittaka, talakawa Allah zai iya ba su walittaka, malamai Allah zai iya ba su walittaka, kai jahilai ma Allah zai iya ba su walittaka. Da yawa za ka samu jahili ɗaya amma ya fi malami 100 nauyi a wurin imani. So da kar a ringa yi wa Allah iyaka a ce ai malamai su ne waliyai, ba yadda za Allah ya wali jahili, wannan zancen banza ne. Innal fadla bi yadillahi yutihi man yasha. Ba mai cewa Allah ga yadda zaka. Allah yana ba mace walitta, ya ba yaro walitta, ya ba wa malami walitta, ya ba jahili walittaka. Ba ruwan Allah, ba ruwan Allah. So da idan Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗauki walittaka ya ba ɗan ɗariƙa, ba wani ɗaya da isa ya ce masa dan me. In Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗauki walittaka ya ba wa ɗan izala, ba mai iya cewa da shi dan me. In Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗauki walittaka ya ba ɗan shi'a, ba wani mahaluki da ya isa ya ce da Allah dan me. Allah tabaraka wa ta'ala yana da iko, yana cewa la yus'alu amma yaf'alu, ba mai tambayarsa a cikin abin da yake aikatawa. Sai dai idan shi wannan ɗan izala ko wannan ɗan shi'a ko wannan ɗan ɗariƙa ko ɗan ba ruwanmu ya aikata abin da zai hana shi samun wannan walittaka, kamar munafunci, mummunan zato ga Allah da mummunan zato ga bayin Allah, da mummunar ɗabi'a, da wulaƙanta alfarmar annabin rahama sallallahu alaihi wasallama, da wulaƙanta alfarmar iyalan gidansa sallallahu alaihi wasallama, da wulakantar da alfarmar sahabbansa sallallahu alaihi wasallama, da wulaƙanta iyaye, da zalunta bayi, da girman kai, da hassada, da ganin kai, ka dinga ganin kafi wani. To waɗannan suna daga cikin wasu halaye waɗanda suke hana musulmi ya samu walittaka.
Idan ɗan izala ko ɗan ɗariƙa ko ɗan shi'a bai da waɗannan kuma ya bi Allah, ya zama yana da imani, yana da tsoron Allah, shikenan in walittaka ta same shi ba wanda ya sai ce dan me. Da a ce walittaka tana da alama, to da alamominta biyu ne, husnul khulqi wa husnul ibadati, kyakkyawar ɗabi'a da kyakkyawar ibada. To wani mai sauraro ya iya ce, a to wai me yasa 'yan ɗariƙa su suka fi kowa samun walittaka ko kuma su suka fi yawan ambaton walittaka, me yasa haka? Dalili, sun fi mafi yawancin musulmi yawan ambaton Allah. Dalili kenan. ‘Yan ɗariƙa sun fi dukkan jama'an musulmi yawan ambaton Allah, sun fi dukkan jama'an musulmi yawan salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sun fi dukkan musulmi yawan istighfari, domin suna ɗaukar shi su mai da shi lazumin su, in ba su yi ba ma za su rama. Kuma suna da ƙarancin jafa'i ga musulmi. ‘Yan ɗariƙa suna da ƙarancin zagin musulmi, balle kafarta musulmi, balle mushirkantar da shi. Kuma sun yadda da dukkan khasa'isu na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sun yadda da dukkan manaqibu na ahli baitihi sallallahu alaihi wasallama, sannan sun yadda da dukkan darajojin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma suna da kyakkyawan zato akan dukkan musulmi, dan an zo an ce musu wannan wali ne ba za su ce wai ba dan dariƙa ba, ba su ce haka ba, mafi yawancinsu. Amma wanda ba su ba shi kuma ba haka ba. Abu Sa'idul Kharraz, Allah ya ƙara mar yadda, yana cewa iza arada Allahu an yuwali abdan min ibadihi fataha alaihi babu zikrihi, fa iza ishtadda zikruhu fataha alaihi babul qurbi, summa rufi'a ila majalisil unsi, summa ajlasahu ala kursiyyi tauhidi, summa rufi'a anhu al-hujub wa adkhalahu darul fardaniyya wa kushifa lahu anil jalali wal azamati, fa iza ayana zalika baqiya bila huwa, fa hina izin yafna nafsuhu wa yabra'u min da'awiha. Yace idan Allah tabaraka ta'ala yana nufin ya zaɓi bawa ya mai da shi wali daga cikin bayinsa, farkon abin da zai yi zai buɗe mai ƙofar zikiri, ƙofar ambatansa, sai ya ta ambatansa. Idan ambatan ya tsananta sai ya buɗe mai ƙofar kusanci, sai ya ce shigo mana, ana jalisu man zakarani. To daga nan da ya shigo sai a kai shi majalisul unsi, wato wurin da ake zaman ɗebe kewa. To da ya shiga wannan wuri sai a ɗora shi akan kujerar tauhidi. To da an ɗora shi sai a yaye mai hijabai, da an yaye masa hijabai sai a shigar da shi gidan kaɗaici, sai a yaye mai ganin girman Allah da buwayarsa. To da ya ga wannan sai ya wanzu ba shi, sai ya zama babu shi. To daga wannan lokaci ne sai ya ƙare daga barin ganin kansa, sai ya daina da'awoyi shi malami ne, shi waliyi ne, shi babban mutum ne, shi kaza, shi duk bai ganin wannan, duk abin da mutane za su faɗi a kansa shi bai gani. To wannan fana'i ɗin nan da aka ambata a ƙarshen wannan bayani shine ƙarshen tafiyar muridi zuwa ga Allah, kuma shine sababin saduwa zuwa ga walittaka. Domin bayan Allah sun ce fa man la zikra lahu la fana'a lahu, wa man la fana'a lahu la mahabbata lahu, wa man la mahabbata lahu la wilayata lahu. Wanda baya zikiri ba shi da fana'i, wanda ba ya ƙare ba ba zai taɓa samun soyayya ba, wanda bai samu soyayya ba ba zai taɓa samun walittaka ba. Wannan shine ma'anan Sultanul Ashiqina da yake faɗi, falam tahawani ma lam takun fi yafaniyan wa lam tafna ma lam tajtali fi kasurati, ya rabbi ya rabbu ya rabbahu ya samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru ya witru ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaidan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabiya lahu haqqan wala niddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajalin, ya rabbu ya haqqu ya man la lahu diddu, farrij li ummati khairil khalqi gammahum wa la yanaluhum nasabun wala hasadu, bil Mustafa al-mujtaba al-mukhtar sayyidina Muhammadun dahirul ansabi ya Ahmadu, salli wa sallim ala khairil wara judadan Muhammadin ali asabi sanadu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil.